Kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga da shirin namu ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan da Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kun da shirin namu ya fara a yayin da kuma muka shigo wato zagaye na biyu, wato shirin jaridu. Kuma kun ga yadda muka kawo muku shirin jaridu, wanda a yanzu haka wato bakon mu ya shigo, a wato za mu tattauna da shi akan wasu muhimman labaran da suka shafi wannan jarida. Wannan ko bakona ba kowa ba ne illa wato masanin tattalin arziki, sannan kuma masanin tsaro, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran da suka shafi yau da kullum, wato Malam Umar Musa, wato Gital. Malam Umar, muna maka barka da zuwa.
Barka ne.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
To masha Allah. A duba da cewar a daidai wannan gaba wato sai muka kalli wato Nijar ke magana kan cewar a jiya ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu wato ya naɗa sabbin wasu shugabannin hukumomi na DSS, wato ta farin kaya kenan, da kuma shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasa. Shin a kasancewar ka masani akan harkan tsaro, kana ganin wannan naɗi an yi shi akan gwadaban da ya dace? Kuma kana ganin yanzu a samu sauyi akan daidai wannan gaba da Najeriya ake fuskanta, musamman arewacin Najeriya, akan da ya shafi harkan tsaro da ayyukan 'yan ta'adda?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce mun gode wa Allah da shugaban ƙasa ya farka. Wayannan mutane dukansu sun fi shekara 7 a waɗannan mukamin da suke riƙe da shi. Abinda IG ma zai tafi kwanan nan, wa'adinsa ya ƙare. Ina ji watan da za mu shiga 3 ga wata shi ma zai tafi. Shi yasa ba a hada da shi an sallama ba, ko da yake shi bai yi daɗewan waɗannan ba. Harkan tsaro ta shafi kowa. Kullum shine muke ta kira kada a yadda a dinga sa siyasa a harkan tsaro, domin idan aka sa siyasa a harkan tsaro za ta yi consuming kowa, za ta la'anci kowa, za ta kuma hana kowa zaman lafiya. Wannan harkar tsaro an ɗau shekaru ana ta fama da shi, kuma su Bichi da Rufa'i kowanne ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen tabbatar da dai an samu cikakken tsaro. To amma idan mutum ya gaji sai a sauke masa kaya a ba wani ya ƙarasa, domin in ka ajiye mishi kayan kashe lelele sai ya kai zai faɗi. Sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro, amma a yanzu ba ma son mu faɗa wa masu sauraro shirin da aka yi. Wallahi an yi shiri, kuma 'yan uwana Fulani su ja kunne 'ya'yansu, musamman wa'annan ƙungiyoyi biyu, Miyetti Allah da kuma Kautal Hore, su ja kunne 'ya'yansu. Kada gwamnati yanzu ta fara aiki su fito su kalubalanci gwamnati, ko kuma wasu wanda suke kiran kansu woman right su taso su kalubalanci gwamnati. Enough is enough. Wato ma'ana Turawa ne suka ce enough ya isa, abin ya isa, kuma kowa ya kai geji. Halin da ake ciki ba za mu zo mu faɗa wa mutane a duniya domin waɗanda ake so a maganin su su samu satan amsa ba. Amma ina tabbatar maka kwanan nan in Allah ya so ya yarda, Allah ya taimake mu, 'yan ƙasa suka ba wa shugaban ƙasa haɗin kai, an kawo ƙarshen waɗannan 'yan iska.
Amma baka ganin cewar a daidai wannan gaba kamar 'yan ƙasa suna kallon cewar Tinubu ya makara wajen naɗa waɗannan, wanda ana kallon tun da ba shi naɗa su ba a farko, gadon sai tun farkon da ya zo mulki kamata a ce ya kawo da su, ya kawo sabbi wanda za su taya shi aiki?
Wato ƙasan nan an lalata da ƙabilanci, an lalata ƙasan da ƙabilanci. Yanzu ba maganan ƙabilanci, ana maganan mafita. Kuma mafitan shine wannan yadda shugaban ƙasa ya ɗauki mataki, abu ya kai bango. Ba na so in faɗa wa mutane yadda aka shirya yanzu. Turji ɗan banza la'ananne. Ni tuntuni na canza addu'a, wai mutane ce addu'a Allah ya shirye su, mu mun canza addu'a Allah ya mana maganin su ne. Domin in ka je ka samu mutanen Zamfara, ba zai da za ka yi ka addu'a ka ce wai Allah ya shirye su Turji, sai dai ka ce Allah ya maganin su. In ka je ka samu mutanen Katsina, in ka zo ka samu mutanen Kaduna, in ka je ka samu mutanen Niger, in ka je ka samu Sokoto, yanzu su Turji ya kai ga sun haɗa gaba tsakanin Hausawa da Fulani. To ya isa haka. Yanzu kam ina tsammani idan 'yan ƙasa suka ba wa shugaban ƙasa goyon baya, na rantse da Allah wa'inna za su zama tarihi.
Ba za mu faɗi plan ɗin ba, ba za mu faɗi yadda aka yi ba. Ba za kullum ina faɗa a nan in ce shugaban ƙasa yana jin shawara, wasu su kira waya su zaga, wasu su ce a irin shawaran da yake ji kenan. Dukkan bai dame ni ba, demokaradiyya ne, kuma kowa da irin fahimtansa. Amma yanzu nan mu taya shugaban ƙasa addu'a, mu taya sabbin wayanda aka nada addu'a, mu taya shi Christopher Musa addu'a. Ubangiji Allah ya ba su nasara da sabon aijin da za a nada a kan wannan yaki din.
A daidai wannan gaba, 'yan ƙasa suna kallon cewar so da dama wato gwamnatin tarayya takan yi garan bawul akan abin da ya shafi harkan tsaro, amma sai ka ga wato abin sai a ce ana ta gafarasa gafarasa, har yanzu al'umman ƙasa ba su kawo ba, sai su ga ba a ganin canji. Shin kana ganin a daidai wannan gaban, kamar yadda kai magana, da gaske 'yan Najeriya su tabbata wato a daidai wannan gaban 'yan Najeriya suna da yakinin cewa za a iya samun canji akan harkar tsaron nan?
Bari in dawo baya. Wato abin da ke faruwa da 'yan Najeriya, ban taba ganin mutumin wani ƙasa da ke la'antan ƙasansa ba sai ɗan Najeriya.
Saboda me?
Kawai mutum zai tashi ce wannan ƙasa Allah ya tsine mata, ko Allah ya tsine wa shugaban ƙasa, ko Allah ya tsine wa gwamna, ko yaushe zaka zagi ma'aifinka? Shugaban ƙasa ma'aifinka ne, gwamna da yake jihanka ma'aifinka ne. Addu'a ake wa shugaba, ba la'antansa ake yi ba. Ka zo ka la'an ba yadda za a yi babanka don ya gaza sai ka ce wannan baban na tir. Ai addu'a za ka yi, ka ce Allah ya shiri baba, Allah sa baba ya gane. Shugaban kasa uban kowa ne, ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba, ya zama ma'aifinka. Yanzu ni ina APC, a jiha na gwamna na PDP ne. Babu guri ɗaya da wani ya ce na zagi gwamna. Shugaban karamar hukuma na PDP ne, kansila na PDP ne. Ban taɓa zagin su ba, sai dai addu'a nake musu, kuma ina yaba musu. Ban taɓa yadda in zagi shugaba ba. Addu'a ake wa shugaba. Babu daga Bakara zuwa Nasi yadda mutane suke faɗi, amma in dai zaka faɗi cikakken Qur'ani, sai ka ce daga Fatiha zuwa Nasi. Ba inda Allah ya ce ku la'anci shugaba, babu. Ban taɓa jin hadisi ƙwaya ɗaya da Allah, manzon Allah ya ce ku yi kaza wa shugaban kaza, ku la'anci shugaba ba. A'a, sai dai ce ku yi addu'a, ku yi haƙuri. Mu musulmi kenan. Ban san Bible ba, ban san ya'anin Krista ba, ni ba Krista ba ne, amma ban sani a Bible akwai haka ba. Shugaba addu'a ake masa. To a ƙasanmu ne za ka samu mutum zai zo ya zagi shugaba, ya la'anci shugaba, ya ce duk abin da yake yi baya fata ma shugaba ya yi nasara.
Amma daidai wannan gaba, wato wasu 'yan ƙasa suna kallon cewar wato irin wato juya tunanin 'yan ƙasa da ake yi, za ka ga duk shugaban da ya zo ya ce zai kawo gyara, amma sai kuma karke a bushe da wato a ga hukumar da ke yaƙi canji da rashawa, wato EFCC, ta gayyace shi akan wani zargi na wawaso. Ba ka ganin su ma wannan ɗabi'an da suke nuna shugabanni kamar wani abu ne da yake ƙara koma Najeriya baya?
Wato shi yasa nake ce ana sa siyasa abin. Bari in zo, kana so mu fita harkan tsaron kenan. Da ban so mu fita harkan tsaron ba, sai mun dire kafin mu tafi wata harkan siyasa.
Ina jin ka.
Yawa, in aka zo wannan magana da kake faɗi, ni a nawa shawara, a yi jam'iyyu guda biyu rak.
Gyal.
Guda biyu rak. A ce jam'iyya kaza ki shekara 10 ba zaɓe, ku ka 'yan takarar ku a je a yi ta shekara 10 ta yi, in ta tafi jam'iyya ɗaya ki zo ki sake shekara 10 a tafi. To wannan duk wani shugaba da yake yana shugaba, mai adawa da shi na kama kafansa don kada ya nasara, yana son ya ana jan shi baya. To jan shi bayan nan, mu 'yan ƙasa mu muke shan wahala. Wannan amsar maganar da kake faɗa kenan. Bari in dawo maganar tsaro. Wannan maganar tsaro, idan Allah ya yarda, muna gaya wa Allah, kuma masu sauraro da duniya su taya shugaban ƙasa addu'a, su taya jami'o'in wanda suke riƙe da rukunin tsaron ƙasar nan addu'a. Ubangiji Allah ya ba su dama su idda nufi. Da 'yan bandit, 'yan ta'adda masu kashe mutane, da wa'innan wanda suke kiran kansu na Inyamurai masu kashe mutane, da wa'innan na Yarbawa masu kashe mutane, duk mutumin da ya ɗauki doka a hannu ko yake goyon baya, ina tabbatar maka kwanan nan zaka ji wa'inda suke goyon baya da masu goyon bayan su a fili da masu goyon bayan su a bayyane, da mai fita midiya yana magana hannunka mai sanda yana goyon bayan su Turji, amma bai nuna maka cewa goyon bayan su yake ba. Kullum yana gaya maka an zalunce su. Wa ya zalunce su?
Wanda suka sace ne suka zalunce su? To shi ma zai zo za a kira shi ya zo ya faɗi zaluncin.
A kwanan nan bayan rasuwan ko bayan kisan da aka ma wato shi mai martaba Sarkin Gobir, Allah gafarta mishi, akwai wani fitaccen malami a arewa wanda a watannin baya ko a shekarun baya an ga ya jawo tawaga wanda yake shiga dazuka yana ido biyu da wato waɗannan 'yan ta'adda yana yi musu wa'azi, wanda a lokacin aka fito aka yi mishi ca. To a daidai wannan gaba sai ƙarin bidiyo ke cewar shi ba a fahimci mai manufan shi ba, ba ta yadda za a yi mutanen nan suna wato suna cikin daji, an nuna musu cewar kamar su ba suna ma Najeriya ba ne, ba a ba su kula ɓangaren harkar ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren wasu abubuwa na wato bukatun rayuwa, wanda wannan mutanen ba abin da suke buƙata illa suna bukatan wato a sa musu ilimi. Kana kallon wannan jawabi na fitaccen wannan malami kamar ko ba kanshin gaskiya kan mutanen da ke cikin naujin nan na cewa suna kallon kamar an zalunce su, bai nasaba da wannan maganar da yake yi?
Wani zalunci aka musu? Lokacin da yake wannan malamin yake magana, lokacin shugaban kasan Bafulatani ne, dan uwansa, ai shi ma Bafulatani ne. Na san malamin da kake faɗin, a Kaduna yake. Lokacin da yake magana shi ma Bafulatani ne. Dan Allah, tun da yake shiga dajin yake wa'azin, ya gaya mini abu ɗaya da suka daina. Ya gaya mini cewa ga abu ɗaya da Buharin Daji da Bello Turji da Aleru da su waye, abu ɗaya da suka daina saboda wa'azin. Babu. A matsayin shi na Bafulatani ya fito ya la'anci mutanen nan, kamar yadda muke cewa ƙungiyar Miyetti Allah da Kautal Hore su fito su la'anci wa'annan, su nesanta kansu da su. Fulani mutanen kirki ne. Fulani mutanen kirki ne. Fulani aksarin su kashi 99 musulmi ne. Kuma malaman addinin musulunci nan kashi 80 Fulani ne. Ba yadda za ka yi ka zage Fulani, ba yadda za ka yi ka ɗauki gaba ɗaya al'umman ka ce gaba ɗaya 'yan ta'adda ne. Amma tun da an samu baza gurbi, su iyayensu sai su fito su la'ance su, su nesanta kansu da su. Idan kai wa'azi wa mutum yaki, ka gaya masa yaki, ka nesanta kanka da shi. Malamin nan ya je hajjeji ya yi wa'azi, ya yi waje, me suka daina? Sun daina?
Ba abin da suka daina.
Ba abin da suka daina. Yanzu sun je.
Ya ce jami'an tsaro sun zakulo shi, amma waɗannan mutane sun kwashe shekaru a dazuka, amma yanzu ba iya wato murƙushe su ba.
Shi yasa na ce maka ba na so in faɗi abin da aka shirya a kansu yanzu, ba zai yiwu ba.
An yi tanaji.
Ba zan zo kan midiya in zo ina cewa mutane addu'a nake wa shugabannin, Allah Ubangiji ya ba su nasara a yi maganin wannan abu. Ba zai yiwu ba. Ya isa haka, iskancin ya isa haka. Bello Turji ko firamare bai yi ba yake riƙe makami ya zo yana kashe al'umma. Kuma don iskanci wai su taru su je da mashinan su je har su yi sallan idi su koma, har maulidi suka yi suke koma. Yan iska la'anannu.
Kuma an gansu?
Ba wanda bai gansu ba.
To ina jami'an tsaron?
Yanzu za ka abin da zai faru, za ka ga abin da zai faru.
To amma muka koma baya tarihi za mu ga su ma mutane ne wanda yake suke cin al'umma, ana da tarihinsu da kuma iyayensu. Me kake kallon cewar ya karkatar da su daga yadda suke mutane na gari suka koma suka ɗauki mataki suke kakkashe jama'a?
Waton duk mutumin da ya ce zai yi dukiya ƙarfi da yaji, ba abin da ya kawo haka sai son duniya. Son duniya suke yi. Mutumin da zai je ya kashe uban wani, ya sace uwar wani, ya ɗauki ɗan wani, ya sace ‘yar wani, ya je ya yi zina da uwa, ya yi zina da ya, ya je ya kashe ubansu, ya karɓi dukiyansu, ya mai da mutane marayu.
Na'am, amma ba ganin kalmar da suke yawan nana ta ce an musu zalunci. Muna gani a tarihi Muna gani a tarihi sun gaji wato noma da kiwo.
Don Allah da Annabi.
Baka gani yanzu gwamnatin tarayya ta za ta musu wani tsari na abin da ya shafi wato shanukan da suka gada, yanzu a ce gwamnati za ta ba su, kana ganin ba za su aje makamansu ba?
Ni ma na gaji noma da kiwo, ya ba ɗauki makami ba. Tsohon shugaban kasa, tsohon mai gidanmu Muhammadu Buhari ya kirkiro da wani abu da ake ce ruga, domin a ƙibince su, a ba su gurin da za su yi kiwo na musamman. Wasu da ba su fahimce shi ba aka yi adawa da abin.
Wato aka ki bashi goyon baya.
Ni da kai nake magana da kai, ni ma na gaji kiwo da noma. Ya ban ɗauki makami ba don bani da shanu yanzu? Ya ban ɗauki makami ba?
Don ka rasa abin da kake da shi, shikenan sai ka ɗauki makami, sai in ce an zalunce ni?
Yanzu me kake gani mafita?
Mafita shine yadda gwamnati ta ɗauka yanzu, shine kaɗai mafita, shine yaren da za su iya ji. Ku shekara 7, 8 kuna wannan, to yanzu ya isa. Shine yaren da za su iya ji. Ba su kaɗai ba, da mai goyon bayansu, duk mutumin da ke da hannu a ciki ba za a bar shi ba. Ina tabbatar maka wannan, ba za a bar shi ba. Duk mutumin da ke da hannu a ciki ba za a bar shi ba. Sun kashe sarki, sun sake kama wani a Taraba, suna tilasta dattijon nan yana magana, abin tausayi. Jikokinsa, wa'innan mutane la'anannu, abin da suke yi Fir'auna bai yi ba. Ba inda aka ce daga Bakar zuwa Nasi a ce Fir'auna ya tara mutane ya yi garkuwa da su ya ce ba ni kuɗi, babu. Kuma duk mai tausayin su Ubangiji, duk mai tausayin su Ubangiji ya jarabce shi da sharrin su wa'annan mutane, su Bello Turji. Duk mai tausayin su, duk mai son su, Ubangiji ka jarabce shi da wannan masifan ya gani.
To amma ba ka kallon mataki da wasu gwamnoni suke ɗauka na sulhu, kana gani shi wannan?
Ba ga wani gwamna ɗaya da ya ɗauki wani takin sulhu ba, duka suna son a yaƙe su. Babu. Yaushe za ka zo ka samu gwamna irin Katsina mai tausayi ko gwamnan Zamfara mai tausayi ka ce wai ya sulhu da ɗan ta'adda, ɗan fashi mai kashe mutane? Shi yasa nake yaba wa gwamna na Bauchi, bai yadda da irin wannan ba, ba su ma samu sun sake ba ma. Ba za ka zai mana irin wannan iskanci.
Ba su ga gurin fakewa ba.
Ba su ga gurin fakewa ba, kuma ba za su fake ba in Allah ya so ya yarda, ba za su fake ba. Iskancin banza, iskancin wofi. Ai ba gwamna ɗaya da zai ce wai ai sulhu. Duk mutumin da ke ce ai sulhu da su a matsayin me aka maka? In an ce sulhu, an bata ne tsakanin wani da wani, shi ake kira sulhu, a sulhunta su. Amma mutumin da ya ɗauki makami ya kashe uban wani, ya yi zina da uwar wani, ya kashe ɗan wani, ya yi zina da 'yar wani, ya karɓe musu dukiya, wannan abun da suka yi, Fir'auna bai yi wannan abu ba. Fir'auna bai yi ba.
To yanzu kana ganin me mafita?
Mafitan shine yanzu aka ɗauka. Ba na son faɗa, duk yadda ka tilasta ni faɗa ba zan faɗe shi ba. An ɗauki mafitan, wannan karatun shine za su ji, wannan karatun shine mai goyon bayan su zai ji, wannan karatun da ake so a musu, tunda an ja bakin ba a fassara ba, to yanzu za a fassara musu su san menene ake nufi. Kuma wanda abun zai shafa, wanda bai shafe su ba, su yi haƙuri. Muna roƙon su su yi haƙuri. Ba yadda za a yi a bar 'yan banza la'anannun mutane suna cin karensu ba babbaka, kuma an sa siyasa a ciki. Wani yana nan baya son abin ya kare don ya samu abin kamfen. Za ka yi kamfen da rayukan mutane, ina amfanin shi? Ai sai da zaman lafiya, sai da ƙasan za ka yi mulkin. Mu 'yan siyasa mu dinga, yanzu gwamna na gaya maka, a ta kansila na ma PDP ne, amma ka na yaba musu, ina girmama su, shugabanni ne. Ni kuma na APC ne. Kuma na gaya maka, shugaban ƙasa dole mu yaba masa, kuma dole mu yi masa biyayya. In muka ce wai za mu dinga zagi, mu dinga zagi, mu dinga zagi, ba zai yi ba. Mu dinga addu'a. Dan Najeriya ne kaɗai za ka je ya fito midiya ya kira sunan ƙasansa ya la'ance ta. Ko menene aka yi aka ce daga Najeriya ne, zai ce ba mai kyau ba ne. Ko menene. Yanzu ga wayan wutar lantarki, duk duniya mu ne na ɗaya, Nokaku. Amma ɗan Najeriya sai je zai saya a China ko sai na Germany.
Ba zai sai na Najeriya.
Ba zai sai na Najeriya ba. Ka fita waje ka ga asibitocin waje, sai ka je ka zauna, wanda likitan da zai zo dube ka ɗan Najeriya ne, amma ya ƙi zama ya yi a Najeriya. Komai a Najeriya ɗan Najeriya bai yadda cewa mai kyau ba ne. To wannan mentality da muke ciki, ba kuma ba za ka ga laifinsu ba. Mun yi nisa wajen cin hanci. Yau duk abin da za ka nema sai ka ajiye wani abu da ake kira na goro. Cin hanci. Cin hanci ya hana mu mu samu malaman kirki. Cin hanci ya hana mu mu samu shugabannin kirki. Cin hanci ya hana mu samu shugabannin da muka zaɓa na kirki, domin za ka je ka ba da kuɗi A zaɓe ka. To wanda ya zaɓe ka ka ba da kuɗi kuwa sai ya cire kuɗinsa. Amma in kuka zaɓi mutum nata yanzu, kamar lokacin da muka ta ce matasan nan kada ku yi zanga-zanga, ku fito da jam'iyyanku yanzu, tunda kuna da ƙarfi, ku ne kashi 70 na al'umma A cikin ƙasa.
a cikin ƙasa.
Ku fito da jam'iyyanku, in ba za a muku rijista ba, ku yi grabbing wata jam'iyya da already tana da rijista, ku riƙe ta gam, ku tsaye da ɗan takararku, ko inyamuri da inyamuri ne, shine shugaban ƙasa, shi matashi ne, kuma kuna da zumman cewa zai zo ya yi gyaran ƙasar. Ku cire maganan ƙabilanci, ku cire maganan addini, ku tsaye da ɗan takararku na matasa, ku sa doka duk mutumin da ya wuce 50 irinmu kada mu tsaya, mu bar muku jam'iyyanku. Ku sa In ya wuce 50 ku ce ban da shi.
dai shekarun mutum ya wuce 50.
Dokan ƙasa ya ba shi dama, amma ku ce jam'iyyan ku ban da shi, sai dai ya riƙe muku jam'iyyan, ba ya shiga takara ba. Ku tsaya, domin mun ga matasa, ga matashi a Burkina Faso, ga abin da yake yi, soja ne, amma ga abin da yake, 'yan ƙasa na jin daɗi. Ku tsaya ku kafa jam'iyyanku, ku yi kai ku ce ba kuɗi a ciki, duk fom kyauta ne. Ku tsayar da ɗan takararku, ku cire maganan addini, ku cire maganan kabilanci. In Reverend Father ne zai zama shugaban ƙasan, ya zo ya zama mataimakinsa, Reverend Father ya zo ya zama. In native doctor da native doctor ne zai zama, ya zo ya zama. In sheik da sheik ne ko liman da liman ne, ya zo ya zama. In ɗan arewa da ɗan arewa ne, kai ko ni ne a Bauchi da ƙani na uwa ɗaya uba ɗaya, kuka ga za mu iya cire muku kitse a wuta, ku sa mu mu je mu yi. In inyamuri ne, in bayarbe ne, ku sa mu, ku yafi duk wannan dattin. In kuka zo kuka hau, duk wani wanda ya riƙe wani director da menene, duk ku zubar da su, ku sa matasa.
Duka gaba ɗaya.
Duka gaba ɗaya, ku sa matasa ku yi gyara. Mun ga inda matasa suka karɓi mulki suka kuma yi gyara, kuma gyara ya gyaru. Dukkan mu da ba mu san kwamfutar nan ba, ku cire, ku sa irin ku da kuke da hankali, kuke da sani. Don in kuka sa musulmi da musulmi ko kirista da kirista ko native doctor da native doctor, kawai ku a gyaran kasa ne, ba ruwanku da kowa. Za ku cimma burin ku.
A Kwanan nan ne wato al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ka fito aka yi zanga-zanga na nuna wato alhini, damuwa da irin kunci da yunwa da al'umman ƙasa suke fama da shi, wanda suna danganta shi da kamar cire tallafi da shi Tinubu ya yi. Wasu kuma yankunan sun fito sun nuna damuwarsu akan rashin tsaro da wato waɗannan yankuna wato ya kai ga suke fama da shi. Anya kana gani wannan garan bawul da aka ma ɓangaren harkar tsaro, 'yan Najeriya ko za su ku gamsu da wannan wato garan bawul da shugaban kasa Tinubu ya yi, duba da irin halin da suke ganin fa suna ciki, wanda suna ganin har ma suna nema su yanke tsammani da ita wannan gwamnati?
To ai ka hada magana uku ne a ɗaya. Maganan zanga-zanga daban, maganan kuncin rayuwa daban, maganan harkar tsaro daban. To bari in zo maganan zanga-zanga da suka yi. Kafin su yi mun fi wata muna ce kada su yi. Suka ce ai yaren da gwamnati za ta ji kenan. Sai kuma ya zama da su suka ji yaren, ba gwamnati ba. Mun ga hatsarin da ya faru bayan abin. Bari in yi misali da jihar Kano. Kullum ina yi da jihar Kano. Zaɓe aka ci, wasu suka fasa shagunan wasu. Muka ce kada a yi. Kullum wato ni ba kai tambayi wannan gurin ba, amma zan yi magana a gurin. Akwai wasu mutane a ƙasan nan ko a wasu ƙasa da suke so sai sun sa fitina a jihar Kano. Na zauna na yi tunani, idan aka kawo wannan fitinan bai yi ba, sai a sake kawo wannan. Ana zaune, mutanen Kano kashi 99 musulmi ne. Sai wani ya fito a Kano ya ce wai ba Allah, wai ya billahi, saboda a samu fitina. Mutanen Kano suka yi rejecting, suka ki. Wani ya fito ya ce ya yi condemning hadisai, mutanen Kano suka ƙi yin faɗan. Wani ya fito ya sa Ganduje a gaba, saboda Ganduje na da magoya baya, mutanen Kano suka ƙi. Ya sake fitowa ya sa Abba Gida Gida a gaba, mutanen Kano suka ƙi. To na lura akwai wasu mutane da ke neman sai an yi yamutsi a Kano. Ba haka kawai ba ne suke fito da wannan fitinan sai an yi shi a Kano.
Suna da wata manufa.
Suna da wata manufa. Akwai wani yaro da nake tausayi, mutane na masa tafi, ana ce masa Dan Bello ne ko dan wane ne. Ya yi hankali da paymasters ɗinsa, ya fito yana nuna barna da aka yi a jihar Kano.
To kafin ka ci gaba, za mu dan je hutun lokaci.
Idan muka dawo, wato shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kuna ce da sashen Hausa na Kaftan TV ke na birnin tare Abuja a cikin shirin Afirka Gari ya Waye. Yanzu kuma lokaci ne za mu ɗan ji wata lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layukanmu domin ku kira, domin ku tafi albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin baki akan tattaunawa da muka yi da baki. Za mu ce ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora tare da bakon wanda muke tattauna da shi. Barkanmu da dawowa.
Barka da.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar ka taɓo wata gaba kan abin da ya shafi wato Dan Bello, amma kafin ka ci gaba da bayani, yanzu gashi masu kallon mu sun fara kira, za mu dan ba su dama su ce wani abu. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? To makwaci na, barka da wannan lokaci.
Fatan ka tashi cikin koshin lafiya.
Eh, muna nan lafiya.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi na bai jihar Katsina.
To masha Allah, muna tare da kai.
Yau na ji sharfin kanun jaridu. Wata kan ni dai farko dai na ba ko shi ma barka da zuwa wannan gida mai albarka. Wata kan zan yi magana ne akan sako wanda yake magana cewar in aka bi wannan gwamnati ta shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu za ta sadakar da mutane akan wannan fitina fitintunu, musamman mu nan yankin mu na nan jihar Katsina da Sokoto da Zamfara da jihar Kebbi. To tsakanin Allah wannan gwamnatin ta ƙara ta kawo lalacewar zama ta kawo lalacewar tsaro a ƙasar nan, kuma ni na yi imani har ga Allah da ya halicce ni da duk wanda ke saurari a cikin waɗannan jihohin da na lissafo muka, wannan gwamnatin ba ta da niyyar kwata-kwata ta shawo kan wannan fitinar tsaron da ake yi a ciki. Kuma ina mai tabbatar maka akwai sa hannun gwamnatin tarayya dumu-dumu a cikin wannan matsalar tsaron da ake fama da su a jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi. Ba ta dalilin da za a zo a ce a ɗiban mutane kamar 'ya'yan awaki. Ina mai tabbatar maka lukoro a ce yanzu a yi lodin akuya ko guda 150, ba ta yadda za a ce a rasa gano inda take. To ni abin da nake gani tsakani ga Allah, an haɗa baki da manyan arewacin Najeriya, musamman gwamnoninmu, domin a wargazar da ainihin arewacin Najeriya. Duba ga cewar duk irin abubuwan da ke faruwa bai faruwa a kudancin Najeriya ga baki ɗaya. Da kudancin Najeriya ne muka sani da irin tashin hankali irin wannan ga baki ɗaya, amma yanzu ka duba ka gani jihar Katsina ya ta koma, jihar Zamfara ka duba ka ga ya ta koma, kuma gwamnonin nan gabaki ɗayansu ba sa cewa komi. Ka duba ka gani abin da wannan itila'in da ya samu wannan sarki wanda aka zo aka yi kidnapping din shi har aka zo aka kashe shi. Ka za ka gaya mun akwai sarki mai sanda wanda ya fito ya magana ya Allah wanda akan wannan abun? Akwai wani gwamna wanda ya fito ya Allah wadai ga wannan abun da ya faru da wannan sarki har aka kashe shi? Ni ina ganin in akwai ma gwamnan ma da ya fito har ya zuwa bai wuce gwamnan ainihin jihar Sokoto din ba. Ba wani maduki, ba wani babban mutumi wanda ya fito ya magana. To shi sa muke zargin cewar duk irin abubuwan da suke faruwa akwai sa hannun gwamnonin nan, akwai sa hannun gwamnatin tarayya dumu dumu a cikin wannan abun.
Kuma ba ta so wannan matsalar tsaron ta kauce. Saboda haka, babban bako, ni shawarar da nake baka, wannan gwamnatin wallahi in aka ko an bi ta, ai ba irin damar da talaka ba wannan gwamnatin ba, tunda har ya zaɓe ta, tunda har aka zaɓi wannan gwamnatin, ai an ba ai ƙarshen damar da za ba wannan gwamnatin kenan. Amma har ya zuwa yanzu tunda ta hau kusan shekara 1 da wata 3, wannan abu ne ta cikin namu talakan Najeriya wanda za a ce gashi talaka ya amfana ƙwaya ɗaya? Ni tambayar da nake babban bako kenan, yanzu dan Allah ya lissafa mun abin da talakan Najeriya ya amfana da wannan gwamnatin. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Abu Oga, muna godiya da wannan gudunmawa naka. Yanzu haka kuma ga wani mai kira na gaba. To kafin mu sami wani mai kira a daidai wannan gaba, kafin manta, ka ji tambayan da Abu Oga ya yi cewar ka dan lissafa wani abu ɗaya zuwa uku da wannan gwamnatin ta yi.
To ai ina tsammani yana magana ne kawai a ɓangaren tsaro, kuma ɓangaren tsaron nan Tinubu ya zo ya gaje ta ne, ba ma maganan kabilanci ko
Ga wani mai kira na gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Da Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
To masha Allah, ya Bauchi?
Alhamdulillah, da farko ina babban bako a Honorable maraba da zuwa.
To na'am, yana jin ka.
A wato dan abin da zai magana shine, in abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma in sauke waɗannan da gwamnati ta yi, wayannan jami'an shugabannin a ɓangaren jami'an asirin da ke, in ta yi su ne saboda abubuwan da suke faruwa a kan tsaron Najeriya, to lalle wannan abun ta yi wani abu na farko da za mu yaba mata. Kuma za mu yi mata kyakkyawan fata da addu'a in dai akan wannan al'amarin waɗanda aka ɗora sun, Allah Ubangiji ya ba su ikon a aiki da ya dace da bukatun 'yan Najeriya. Abu na farko kenan. Abu na biyu da mun yi magana shi ne, har ga Allah shi ne dole ne talakan Najeriya ya kai makura akan harkar tsaro. Akwai misalai da yawa da abubuwa, ko wanda ya magana yanzu ya yi wata magana wadda duk mai hankali in ya tsaya duba zai ga kamar cewa ana da talaka ne. Ba zai yiwu a ce harkar tsaro yau wani mutum a cikin al'umma wanda yake ɓoye zai yi wani abu a social media, amma za ga jami'an tsaro sun yi kankaji, sun yi bibiya, sun kamo shi ba. Amma kaga wanda yake keɓe ke daji, amma ya aikata abu, ya yi bidiyo, ya yi ɗauki kama mutum, ya yi waya na satitika, sannan a ce wai an kasa bibiyar shi an kamo shi. Har ga Allah, duk wanda ya tsaya amfani da lissafi da hankali gane cewa akwai wani abu na yau da kuma an yi compromise security na Najeriya. Akwai wasu mutane da ko suna cikin gwamnatin ko kuma suna sun fi ƙarfin gwamnatin da suke amfani da waɗannan mutanen suke yin waɗannan abubuwa domin ne domin a kawo wani rudani a wani yanki saboda wani dalilin tattalin arziki ko kuma cin wata riba. Kun ba wannan ba, babu wanda zai sa ce mutumin nan an kama shi sati 3, mai daraja, mai sarauta, an walakanta shi, an yi bidiyo, an yi maganganu, amma duk da haka a wannan sati 3 babu wani abu masu kira ɗauka. Sai bayan kuma an kashe shi, sai ga sanarwa daga ministan tsaro wanda ɗan Zamfara ne yana cewa wai za a bi sawu. Wannan kaga shi ne a cikin abin da muke kira renin wayo ko renin hankali. A lokacin da mutumin ne yake hannu ba a yi wani abu na aje a kamo shi ba, sai bayan an kashe shi kuma ake magana cewa wai za a gano. Wannan shi ne 'yan Najeriya suka gaji da irinsa. A faɗi abu ba za a yi shi akan lokacin da ya dace ba, sai bayan wani abu ya faru sai a zo kuma a ce za a ɗauki mataki. In dai ba a ɗauki mataki kafin abu ya faru ba, sai ya faru ne za a ɗauka, to ba da za mu ci gaba. Ni ina kira gwamnati har ma a bar abin ya faru. Wannan shi ne tsaro. Amma in ta faru to ba maganar tsaro ake ba, maganar ya za a gyara ake. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar.
Amin. Muna godiya da wannan gudunmawa naka. Ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Yawwa, na kwana.
Lafiya lau.
Yawwa, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, sannu.
Mr. Peter ke kira daga Niger State.
To muna tare da kai, Mr. Peter daga Niger State.
Na ji daɗin malam lokacin da yake magana.
Na'am.
Na ji daɗin wannan program saboda yau ne na tuna wannan program kuma na gane na ce to bari ni kuma yi ƙoƙarin kawo contribution dina.
Na'am.
Abin da yake faruwa a kasanmu, zai faɗi wannan kalma saboda ban ji Hausa sosai ba. Ba mu da dattawa kuma a kasa gaba ɗaya. Masu 'yan siyasa sun kashe mamu dattawanmu, an kulle masu baki, ba su da wani magana a kasansu, musamman yasa irin wannan abubuwan da yake gudana a kasanmu kuma ina kaka. Akwai wasu dalilai da yawa. Saboda Allah, Inda gwamnan jiha me yasa bai zai iya riƙe kasan shi, kasan kuma ya zama lafiya, amma an mai da abubuwa din kasuwanci. Amma ana sa magana addini, inda magana zai yi kyau za a sa magana addini, abu ya lalace. Idan haka abu zai yi kyau, za a sa magana kabilanci, abun ya zo ya lalace. A ƙarshen shi mu ne talaka shi ne za mu dinga shan wahala. Domin magana da ya faɗi yanzu a cewa sarkin gari an yi mai haka, duk sarakuna kuma sun yi zuru ba su ce komai ba. To me mu talaka za mu ce? Ya samu kuma muke jin tsoro. Amma duk abubuwa da malamai mu, saboda Allah ina suke? Kudi ya rufe bakin su, an manta da magana Allah, ba da magana gaskiya. Wannan duniya kawai da za a yi abubuwa da za a yi ba kashe kuɗi a lahira ba. In ka duba yau fitina nasu kuma malamai da fastoci, fitina nasu kuma ya kashe kasan gaba ɗaya, saboda ba magana gaskiya a bakin su. Amma sun manta ranar da za su haɗu da Allah Ubangiji. To wannan kasan mu, mu talaka mu za mu sake koma wajen wanda zai ƙwace mu, shine Allah. Mu cire magana kabilanci. Ni yanzu yadda nake magana, na kusa wajen shekara 40 a ƙasar nan arewa. Lokacin da na zo an karɓe ni hannu biyu ne. Amma yau wallahi ko ina da ka je za a kore ka kamar kore ka kere ne. Kere ba zauna lafiya a kan me? Ba so wannan Okechukwu ne, ba so wannan Adewale ne, ba so wannan Muhammadu ne. A ina a kasa mu wanda sun je kasa waje kuma sun fi mu jin daɗin kasa waje. Muna kasa mu ba mu ji daɗin kasa mu ba. Shugabannin mu kuma ga suna gwamnoni din kuma wanda an sa an yi ma zaɓe ba shi suke kan gado ba. An kawo mu tilas, dole mu yi haƙuri. Amma Allah Ubangiji kuma ina na. To mun gode wannan program din, kuma addu'a ne kawai za mu dinga ta yi a kira masu malamai mu inda za a kai su su faɗi gaskiya, Allah kuma zai taimake su. Amma dukkan su kuma masu karyanci ne. Allah Ubangiji kuma ya taimake ku, Allah Ubangiji ya taimake wannan program din. Na gode.
Muna godiya da wannan gudunmawa naka. Da wa muke tare? Wa alaikum warahmatullah.
Allah ya taimaki Lakoro, da fatan kun tashi lafiya.
Allah ya taimake mu duka baki ɗaya, lafiya lau.
Alhamdulillah, kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya, wanda aka fi sani da Suleiman Adebayo mazaunin Duri.
To barka da wannan lokaci.
To da farko ina ma babban bakon ka fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma yadda lalle yayi bayani kuma rayuwarsa, ni na tabbatar da rayuwarsa a ɓace take, kuma na san rayuwarsa ba ta jin daɗin yadda harkoki suke tafiya a ƙasar nan, musamman yadda ake kashe al'umma a cikin ƙasar nan. Lalle tabbas abin da yake faɗi kuma bacin ran sai da yake yi, haka muke so mu ga al'umma in sun zo gidan talabijin suna nuna, duk da shi ma yana nuna bacin ransa ba sai tun yau ba. To a zahirin gaskiya abin da 'yan ta'addan nan suke yi Lakoro, wallahi billahi la ilaha illa huwa, tozarci ne ga al'umma, kuma shi yasa ka ga wato al'umma sun tsani musamman wannan gwamnati, saboda suna ganin za su samu sauƙi daga gare ta, kuma abin yana ta taɓarɓarewa. Lakoro, ina baka labari a ƙaramar hukuma ta Zurmi Local Government, a garuruwan abun nan Magarya da Dutse da Mai Zuma, wa'annan garuruwa ina tabbatar maka Lakoro, walakancin da 'yan ta'adda suke muna a Lakoro abun ba kyau. Wallahi ba ni mancewa wani mahaifinmu, ina gaya maka, tare muke da yaronsa, a gabanmu, gaban idanunmu aka tozarta shi, waci yake yi saboda sun kira shi, sun kira shi ya masa waci. 'Yan ta'adda ne irin ma watsi nan da yake masa, saboda dole abun ya zama jiki, dole ka yi rayuwa da su. Ya ce to ɗana ka jawo mashin ɗin ka yo nan. To daga wannan magana fa Lakoro, mu yaron nan da bindiga ce ya ɗauki bindiga yana ta buga mu da bawan Allah nan dattijo.
Subhanallah.
Dattijo Malam Ka'am, wanda rayuwar mu ta yi bakin ciki, ga mu mu da yawa a ciki, rirriƙe da bindigun su ba mu yanda za mu yi da su ba. In yanzu wani abu ya same mu tsakanin mu da 'yan uwanmu, su fa za su yi mana hukunci a ƙasar nan, a cikin ƙasar nan. Wa'annan 'yan ta'adda su ne shugabannin mu, wato suke yi mana wakilci wannan yanki. Shi yasa duk wanda a wannan yanki shi har gani yake ba Najeriya yake ba, ko kuma ba ya da shugaba. To Lakoro, dole rayuwar mu ta ɓaci a ƙasar nan. Dole mu yi zargin cewa gwamnati da ita ta ake wannan abun, duk da ba da ita ake yi ba, amma dole rayuwar mu ta ɓaci, mu gane mu ga cewa amma da ita ake yi, mu tattara zarge-zarge saboda an bar mu cikin matsalar. To don haka muna kira ga hukumomi, lalle lalle ya kamata lalle ƙasar nan a tabbatar da ana ɗaukar matakai, kuma ana ɗaukar miyagun kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe muna kaiwa cikin dazuzzukan nan. A ce an san yadda za a kama waɗanda na ba da kuɗi wurin zanga-zanga, an san yadda za a hukunta waɗanda suka kashe mutane Wanda an kai shi'a suka kashe, amma ba a sanya za a yi a kashe al'umman nan da suke kashe mutane ba, ba a sanya za a yi a gane inda suke ajiye kuɗaɗen nan ba da koro. Dole al'amarin nan a dube shi da idanun basira. Abun nan yana ci mana tuwo a kwarya, kullum cikin tashin hankali.
To Adebayo, muna godiya saboda ko sa kan layi.
Ga gwamnati, Allah ya taimake ta da kudurin da take yi na samar da zaman lafiya. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Matsaloli.
To a huta lafiya. Da wa muke tare?
Suna tare da Isa ne Kwantagora.
To barka da wannan lokaci, me gudunmuwar naka ce wannan shirin namu?
Gudunmawa na da yake bamu da wuta wallahi, ban dai ji abu da ke tsarawa da yake sabo da kira ne mun kira ne da yamma kuma ta ne.
Na'am. To muna godiya. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Yusuf Lukoro tare da babban bako, na muku barka da safiya.
To Malam Bakar Dan Hausa, barka da wannan lokaci.
Ya mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne Gasar Kwantagora.
To barka da wannan lokaci.
To babban bako ba ma bako bane, babban dan gida ne za mu ce mashi, don mun ɗauka ma aiki da zai riƙa ɗaukar wani sashe, saboda mu muna ganin dan aikin gwamnati ne zai riƙa faɗa ma al'umma abin da aka shirya.
To.
Ina so tanadin da shi honorable ya zo da shi ba mu so ya gaya muna. Cewa wai a maganar tsaro yana so ya gaya mana, to don Allah ya riƙe abin da yake so ya gaya mana, mu ma ba mu so mu ji. Don abin da yake so ya faɗa muna ai ba alheri bane ba a wurin mu. Har ya ce wa ai wani tsari wai kuma duk kowa, to muna so kafin ya fara a fara zuwa a cikin, ina so a hito a gaya ma duniya pilot pilot guda nawa za a aka kama waɗanda suke matuƙa jiragen sama ne, guda nawa za a fara kama cikin ma'aikatan gwamnati. Saboda tun da shi bai daji, mu da ke daji mun ga agajin da jiragen ke bayarwa a kawo, idan ba gwamnati ba wa ya yi haka? Idan da jirgi kuma zai iya zuwa ya ta'addanci a ce ba a san ko nawa ne, ba a san kuma inda ya fito ba, shugaban ƙasa na shi da yake magana bai wata guda kan mulki. Wannan kenan. Amma duka muna ji muna gani kuma mun zura musu ido. Har ya ce Tinubu uban kowa ne, ba gaskiya bane wannan magana. Na yi rejectin da wannan magana. A shugaban Najeriya ne na yadda, amma ni ba ubana bane.
To.
Don ya tabbatar da haka ba uban kowa bane. A'a, shi dai da ya yarda da haka to shi yake baban shi, ni ba babana bane. Amma shugaban Najeriya ne kuma ni dan Najeriya ne. Ya san da haka. Sai wani magana da yake faɗi, malamin da yake yawo a Kaduna yake, a lokacin da malamin ke yawo menene ba mu faɗa ba? Ita gwamnati ya yi ƙarfin da ne da aka tabbatar da abin da yake yi bai kawo alfanu ga 'yan ƙasa ba. Ita gwamnati ya yi ƙarfin da ne da ta zura ido ya yi. Saboda haka wanda abin da ake yi, ya ce mu yi addu'a, dama muna yi, amma kamar yadda ya ɓoye ba zai faɗa mana abin da aka shirya ba, mu san kuma shirin da suka yi. To addu'ar da muke ba za mu faɗa mashi ba, kuma ba Tinubu muke wa addu'a ba, Najeriya muke wa addu'a ta Allah shi gyara mana ita. Ba wai shi Tinubu da yake neman wa addu'a ba, a'a, Najeriya muke wa addu'a. Kuma har kullum zai ji mu ba daidai ba, kuma muddin ba a yi daidai ba za mu faɗi ba a yi daidai ba. Kamar yadda ya ce sun faɗa kafin a yi zanga-zanga, a kundin tsarin mulki ya yarda da bakin ko kafin da kai shekara 50. To da kundin tsarin mulki ya yarda da ɗan shekara 40 ya yi mulki, haka ya yarda da zanga-zanga. Ya taɓa magana kwanakin baya yake cewa malaman da suka ce zanga-zanga a yi ba su san Allah ba. To haka waɗannan da suka hana a yi kuɗi suka ci. Kuma ko zuwa ne mu mun san Allah ba za mu ce ba san Allah ba, amma kuɗi aka ci ringa aka yi da su. Mu mun tabbatar da su san Allah, kamar shi yadda ya ce wanda yake ya zanga-zanga bai san Allah ba, to mu ba za mu haɗa yadda ya faɗi ba. Kuma tanadin da suka yi su riƙe abin su ba mu so mu ci. Hukuma ɗaya ce muna cikin cikinta, kuma duk da Allah ya yi mu ita ba su ne muke jira su yaye mu ba, Allah zai cire muna ita. Ina muku fata alkhairi, ubangiji Allah ta shekula lafiya.
To ɗan Hausa, muna godiya da wannan gudunmuwa naka. Kafin na miƙa abin magana gare ka, bara mu amsa kira na ƙarshe. Da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Daga jihar Sokoto.
To barka da wannan lokaci.
Barka da barka, yana babban bako barka shigowa.
Yana amsawa.
To masha Allah. To ne abin da ke bara kamar waɗanda shugaban da ce an naɗa shi wai can da ba su ga ma'aikatan nan na ranka ko da wani ko mu ɗauko su. Waɗanda shugaban da aka ce na tsaro guda biyu aka naɗa jiya. To shin wai ba su cikin harkokin tsaron gara tun da ake ciki ko za ka ɗauko su da wani za ka kawo mana su?
To kaga in dai haka suke, to ya kamata su ma dai a sa dai ido a gani. Amma dai game da wanda suka maganar zanga-zanga ko minista aka yi zanga-zanga, ai dalilin na rashin tsaro da yunwa su sa mutane su shigo zanga-zanga. Baya ga wannan kuma, idan zai ce ana sa siyasa cikin harkar tsaro, to shi tuna cewa asasa APC ha siyasa ta asasa ta don cewa Goodluck shi a tuwalin tsaro, shi ya asasa rashin tsaro da yunwa, shi an sa don kai APC. Saboda haka ya kamata babban bako dai shi duba shi gani irin abubuwa, sannan ya ce ba a shugabanni addu'a ba, lalle ba a shugabanni addu'a, amma dai shugabanni na gari, duk shugaban da zan baya zai adalci ga al'umma, to al'umma ya zama su mai addu'a, Allah shi ita musu gare shi. Don Allah ku tashi lafiya, Allah shi ba a na gode.
To muna godiya da wannan gudunmawa naku. To Honorable, kaji masu kiraye-kiraye, amma wanda ya fi jan hankalin shine Abubakar Dan Hausa da ya kira kin da cewar wato saƙon da ka taho da shi wa 'yan Najeriya ba sa so su ji.
To ai daɗin gidan TV kunnan demokradiyya ne, yana da right ya faɗa, ya faɗi fushinsa, amma ya kore cewa shugaban ƙasa ba ma'aifinsa ba ne, ya kuma ce shi ɗan Najeriya ne. To ina tsammani bai ma san menene ake nufin. Yanzu da na kira sarkin da aka kashe ma'aifina ne, da na kira ke kiran Atiku ma'aifina ne, ai ba wai su ne suka haife ni ba, saboda shekarunsu. Wannan kuma in dai zai sa a madadinsa, zai sa hannu a ƙasa a duk duniya, in ya je a madadinsa yake sawa abu, ya zama ma'aifinsa, yana da iko da kansa. Yau shugaban ƙasa zai iya ce gobe kada a fita, kuma in ya fita ya saba, umarni ne na shugaba.
Doka kuma za ta hau kansa.
Haka ma'aifinsa in ya ce kada ka je guri kaza ka je, ka saba, ai ma'aifi ne shugaban ƙasa, ma'aifi ni. Kuma kullum ina addu'a wa shugabanni. Wanda ya ce, na manta sunansa, in faɗi abin da shugaban ƙasa ya yi a shekara 1 da wata 3. Watan idan mafaɗi wawa ne, kada majiyi ya zama wawa. Mu koma ɓangaren ilimi. Ya ba wa yara matasa 'yan makaranta loan su biya kuɗin makaranta wa kansu, ba daina ɗora wa iyaye. Kuma wannan loan ɗin, in ka samu aiki za ka biya, in baka samu aiki ba ya ƙare, in ka mutu kuma an yafe maka wannan bashin. Iyayen yara su sa yara su je su karɓi loan ɗaya, ya ce in faɗi ɗaya. Kaga a wannan shi ban san Abubakar Dan Hausa daga wanda ya yi magana daga na yake ba.
Eh, Abubakar Dan Hausa daga Kwantagoran jihar Neja.
A shi ne ya yi wannan maganan kuwa?
A shi wanda ya wancan magana shi ma daga Kwantagora yake.
Ok, to ya dubi hanyoyin da aka ce za a yi, aka ba da kwangilansu za a yi su, amma fara wasu za a yi su a shekara ɗaya. Shekara ɗayan nan bai kai da za ka yi judging ɗin mutum ko ya yake ba. Kuma wa'annan fitinan Fulani bandits dukkan su gada ya yi, yana ƙoƙarin ya kunce matsalan ne. Ba wai ina yabon shugaban ƙasa na kullum ina kare shi ba ne, ni ɗabi'a na ne, ban taɓa yadda in zagi shugaba ba. Ban taɓa yadda in zagi shugaba ba.
Duk gazawarsa.
Duk gazawarsa, addu'a nake masa yayi nasara, domin faduwansa faɗuwa na ne. Ya ce su suna addu'a wa ƙasa ne ba wa shugaba ba, sai ka hada da shugaban yayi nasara. Kullum ka dinga addu'a shugaban ƙasa, shugaba yayi nasara, gwamnan ka yayi nasara. Kada ka yi addu'a yayi rashin nasara, asara ne maka, asara ne mini, asara ne wa ƙasa. Zaman lafiyar shugaban ƙasa shine zaman lafiyan ka. Ka yi addu'a wa ƙasan, ka yi addu'a wa shugabanni su yi nasara. Ina tsammani shi musulmi ne. Na ce masa daga Bakara zuwa Nasi, in dai zaka faɗi cikakken Kur'ani sai ka ce daga Fatiha zuwa Nasi, ba inda Allah ya ce ka yi wa shugaban ƙasa bore. In ya ce ku yi musu addu'a, ku yi musu addu'a, ku bi shugabanninku, da shugabanni da iyaye duk Allah yakan ce ku bi su ne. In ya ce ku bauta mini, sai ya ce ka bi iyayenka, ka bi iyayenka, ku kyautata wa shugabanninku, ku bi umarnin shugabanninku. Ba inda Allah ya ce ku bijire wa shugabanni. To tunda ni musulmi ne, ni wannan gurin na riƙe. Ba wai abin da Tinubu yake yi dukkan gaba ɗaya ni na yarda da shi ba. Mutum ɗaya ne ya yi mini adalci, Suleiman Adebayo, mazaunin shi ne kawai.
Durumi, nan
Akan wannan yan bandits din nake challenging din shugabanni. Ni ba Fulatani ba ne. Su fito su dinga yadda nake la'antan su, ina zagin su, su fito su la'ance su haka, su fito su la'ance su haka.
Su fito kawai su nuna kansu ba su a tare da wa'annan Fulani, Su barranta da su, su la'ance su.
Barranta da su.
Abin da muke jira su yi kenan. Kuma wai ya ce wai su ba sun san ba yaushe za a ce an shirya don a yi abu, sai ka ce Allah ya tabbatar. Ka ce Umar Gital, abin da kake faɗin nan inda gaske ne, Allah ya tabbatar. Haruna Ningi ya faɗa, wannan da yake dan uwana ne, kuma ma'aifinmu Sarkin Ningi ya rasu, ina masa addu'an Allah shi gafarta masa.
Amin.
Da sauransu. Jiya na bar gurin na dawo, ina kuma addu'an Allah ji kansa da rahama.
Amin.
To shi Haruna Ningi kaga yace idan abin da na faɗa haka ne, yana addu'a Allah ya tabbatar, kuma in dai cire su akan wannan ne, yana addu'a. Kaga shine magana na gari.
Kaga ya balancing.
Ka duba idan maganar da na faɗa ni na faɗa, ka ce to in ma kai ka faɗa, Ubangiji Allah ya tabbatar. Idan kuma da gaske ne, Ubangiji Allah ya tabbatar. Ba wai kullum in ka samu dama kawai wannan gwamnati tsakaninmu da ita Allah ya isa, Allah ya wargaza ta, Allah ya yi kas. In gwamnatin ta wargaje, ka wargaje. Ba yadda za ka yi kana cikin jirgi ka ce wannan pilot din, Ubangiji Allah ya wargaza pilot ɗin, Allah ya sa ya mutu, Allah. Kana cikin jirgi ya za ku yi? Kai kuma ba pilot ba ne.
Turkashi.
Kana cikin Najeriya kuma kana ce shugaban kasa kada ya yi nasara. Ka yi roƙon Allah, Allah sa ya yi nasara. Tun lokacin Goodluck Jonathan ni nake roƙon shugabanni, na musu addu'a, ba zagina da ba yawa akan Goodluck Jonathan. Haka aka zo Buhari, ni ban taɓa yadda in zagi shugaba ba, addu'a nake masa.
Mutuncin Shugaba.
Ban yadda ba. Shugaba uba ne, ban yadda ba. Ka yi masa addu'a ya yi nasara.
To Honorable, duba da yanayin lokaci yana nan wani alama, a cikin saƙon 1 ko 2, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Raina da 'yan addu'a nake buƙata, 'yan Najeriya su yi addu'a wa ƙasanmu, su tabbatar cewa abubuwan da aka sa a gaba na alheri Allah ya tabbatar. Wanda zai zama fitina wa 'yan ƙasa, ko da gwamnati tana so, Allah ya wargaza shi. Su yi addu'a wa ƙasa cewa abin da zai zama mana alheri, Ubangiji ya tabbatar da shi. Su daina addu'a na mummuna akan ƙasan nan. Ƙasan nan namu ne. Su dinga addu'a wa ƙasa, waɗannan 'yan ta'adda da suka dame mu, Ubangiji ya mana maganin su.
Amin.
Mutane su dawo daga addu'an cewa Ubangiji ya shirye su, a'a, Ubangiji ya yi mana maganin su. Wallahi don baka Zamfara ne, baka Katsina, baka Sokoto, baka Kebbi, baka Naija, baka Kaduna, ka san halin da mutanen nan suka sa mutanen nan a ciki.
To Honorable, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu, da fatan nan ga mukan kwasakwa za a ƙara bamu da ba, da fatan za a huta lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu ja wa da tabarman shirin namu. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga ranar Litinin zuwa Juma'a, sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su, sai kuma bakon namu da ya zo, wato Honorable Umar Musa Gital, kuma wato dan jigo jam'iyyar APC a mataki na ƙasa, sannan kuma wato mai sharhi kan harkan tsaro da kuma tattalin arziki. A duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Lukon jagorancin ya ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.